A samu ahlul halli wal aqd wanda suke kullawa kuma su warware. Ma'ana, a cikin jama'a ana samun masu hankali, dattizawa da suka san ta kamata, masu ilimi, sai su yi shawara su ce muna ganin wani ya kamata ya zama shugaba. In suka yi wannan shawarar, sauran jama'a abin da an nasu su da'a. Sahabbai sun yi haka lokacin Usman, kuma aka yadda aka zartar da hukunci. Na uku shine hanyar da ba a so a samu shugabanci ta hanyar ƙwace, wani ya tunkuɗe wani ya ɗare, kudeta ko irin wannan juyin mulki. Shi ne ake cewa haramun ɗin da in ta abu kuma sai dole a maida ta halal. Bai halitta mutum ya nemi mulki ta wannan hanya ba, amma in yayi kuma dole a mai da'a. Suka ce me yasa musulunci yadda da a mai da'a a yarda ya zama shugaba tunda ya ɗare? Dan tsoron kar a haifar da wata fitina da wannan. Muna fahimta? Saboda idan kuka ce kuma yanzu ya ɗare kuma za ku tunkuɗe shi, to tunkuɗe ya ba ta ɗare. Shi ma wanda ya tumɓuke shi ya ɗare, wani ma zai ce ni ma bari in ture. To kun shiga halin turayya kenan. To da ai ta turayya turayya da yawa da ai guda, wani ya sauƙi? Gara ɗaya. Akhaffu dararain wajib, irtikabu akhaffi dararain wajibun. Idan matsaloli biyu sun haɗu, a ɗauki mafi sauƙi a yi, wanda ya zama dole. Yanzu ya tura wani ya hau matsala ne, shi ko a sake ture shi a hau matsala ne, amma sai a auna matsalolin nan guda biyu wacce ta fi sauƙi, dole a yi hankali da ita. Na mata takunu al-qiyadatu shar'iyya shine muka ji. Sai ya ce wal aslu fil qiyadati an takuna fardiyya. Asali a jagoranci shine ya zamanto ɗai ɗai tilo, ya zamanto mutum ɗaya ne ke jagorancin jama'a. Fa hadha huwa al-muwafiq li zahir an-nusus was sawabiq al-islamiyya. A samu shugaba ɗaya a cikin
Lil muslima, la yajuzu lil muslima, bai halitta ga mace musulma, an tattabi janaza, ta raka gawa makabarta, bai taɓa halitta gare ta. Yace hadha adatun qabiha, wannan baka al'ada ce. Idan aka samu mace yau ta ce za ta je raka gawa makabarta, to ta zo da abin da shari'a ba ta san da shi ba. La yasihu wa la yahiqqu laha dhalik, bai inganta, bai cancanta da ita ta yi haka ba, ba zai taɓa inganta ba kuma bai cancanta ta aikata haka ba. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qad naha an-nisaa, domin annabi alaihi salatu wassalam ya hana mata an ittiba'il janaiz, cewa su ainihin bi gawa zuwa makabarta, annabi ya hana wannan. La yajuzu an tattabi al-janaza bi ayyi mukhalafatin min mukhalafati shari'a. Bai halitta kai gare ka namijin da aka ba dama ka je ka kuma raka gawa zuwa makabarta da wani nau'i daga cikin nau'ikan ababen da sun shafa ma shari'a. Kar ka je wajen rini tare da wani aikata wani abu wanda ya sha karo da shari'ar musulunci. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tattabi'ul janaza bi sautin wala na'alin. Kar ku yadda ku bi gawa ku raka ta zuwa makabarta ta hanyar kuna tafe kuna rera wasu maganganu ko kuna ɗaga sauti akan wani zikiri, wala na'alin, ko kuma ku tafi da wuta, bakin wuta a hannunku akan itace kamar yadda kiristoci suke. Kar ku yi haka. Yace minal mukhalafati, yana daga cikin ababen da sun saba ma shari'a. An
متنا وإسنادا ولو متعددا. ممتاز. من يحفظ 100,000 حديثا نسميه الحافظ، مثل الحافظ العسقلاني، 100,000 يا جماعة بالحفظ. بس في إشكال سنشرحه لكم. مثلا الحديث الذي قال هذا المتن: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. هذا الحديث له أكثر من 70 سلسلة، لكن كلهم ينتهي إلى صحابي الجليل عمر رضي الله عنه، رضي الله عنه. شوفوا، طيب، بهذه السلسلة ممكن أكثر من 70 سلسلة، رأيتم؟ وكل سلسلة تنتهي إلى من؟ إلى عمر رضي الله عنه. الذي يحفظ هذا المتن، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ويحفظ هذه السلسلة كلها، فيكون أنه حفظ 70 حديثا. أيوة، هذا التنبيه انتبهوا إليه، لأننا سنرى من يحفظ 300,000 حديث، هذه درجة. ومع أن السنة كلها في كتب السنة لم يبلغ 300,000 حديث. رأيتم؟ من يحفظ 100,000 حديثا يسمى ماذا؟
يسمى الحافظ. 100,000 حديث يا إخوان. طيب، واصل. والحجة.
أو والحجة من أحاط ب300,000
ب300,000 حديث. نقول فلان حجة. كيف تحصل على درجة حجة؟ نقول مثلا أنت حجة الله على الكون إذا حفظت 300,000 حديثا متنا وإسنادا. أيوة، الناس أحاطوا العلم يا جماعة. أيوة، واتقوا الله ويعلمكم الله. هو حفظ 100,000 حديث، لكن انتبهوا جيدا إلى هذا التنبيه الذي قلت لكم، لأنه في متن واحد ممكن تحصل على أكثر من سند، يعني سلسلة كثيرة. من يحفظ 100,000 حديث يسمى الحجة في علم الحديث. والأخير هو
الحاكم من أحاط بالسنة.
من أحاط بالسنة، الحاكم، مثال الحاكم النيسابوري، هو أحاط بالسنة، خلاص أحاط بالسنة، أصبح أستاذ الكرسي، جالس على الكرسي أمام الطلبة يقول: كل ما خرج من فمي اكتبه، تم الكلام وربنا معه. عرفتم؟ الحاكم النيسابوري مثاله أحاط بالسنة. لكن انتبهوا جيدا على هذا التنبيه الذي سنقرأه الآن، وكل واحد يفهم. يلا، واحد يقرأ غيرك الذي إذا تعبت. تنبيه. أيوة، اقرأ أنت، تفضل أنت. أيوة، اقرأ التنبيه من الأحاديث من يروى.
تنبيه: كثير من الأحاديث يروى كل واحد منها بطرق متعددة.
Cikin asalib, ahammil asalib, mafi mahimmancin hanyoyin da allati istakhdama annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ma yayi amfani da su fi da'awa, wajen yin wa'azi. Wa hiya ala sabilil misal lil hasr. Wa'annan misalan da muka kawo muku, an kawo muku su ne ta hanyar misali, ba wai bakin su kenan ba, suna da yawa. Wannan kenan. Al'ana nantaqil ila ahammiyat ma'rifatu da'iya li asalib ad-da'wa wa kayfiyat tatbiqiha. Mahimmancin mai wa'azi ya san salo da hanyoyi da fannoni na wa'azi da yadda kuma zai ɗabbaka su. Wannan abin na da mahimmanci da dukkan mai wa'azi ya san wannan. Yana da mahimmanci mai wa'azi ya san yaya, ma'ana yaya ya san hanyoyin da ya kamata ya bi da fannonin da ya kamata ya yi da dubarun da ya kamata wajen da'awa, wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda zai yi amfani. Yanzu ku diba ku ga inda ma ba'asar Rasul sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da a wurin raba wannan aji
Waiwaye adon tafiya. A tafsir kuka ce shine hukum ko? To ai an ce hukum din ko mawdu' din, ba hukum ba, mawdu'. Mawdu' yana da shurut ko? Menene sharuɗan da ke cikin wannan har ya tabbata ko ba su tabbata ba? Amma dai sai an duba baya. In sai an yi haka. Na'am. Ala kulli hal, sai na ɗan wasa ƙwaƙwalwa ko? Yanzu mun gane ko? Dama ɗan abin da ne dan a faɗaka akan cewa dai sai a riƙa dubawa. Aiwa, a riƙa nazari. To, mu wuce. التفسير يكون بنقل ثابت واجتهاد صائب. Wannan ƙa'ida tawdihuha, ko kuma a fasara Hausa, tafsiri yana kasancewa ne da nan ruwaya tabbatatta, da ita ake tafsirin Qur'ani. Da yake ruwaya tabbatatta, wanda shi ake cewa at-tafsir bil ma'thur aw at-tafsir bil riwaya. Muka ce at-tafsir bil ma'thur ko at-tafsir bil riwaya. Irin tafsirin Ibn Kathir, Ibn Jarir Tabari, irin su tafsirin da ake danganta da tafsirin Abbas, da su wannan tafsirin ne bil riwaya, bil naql. To, naql din dole ya zama sabit, tabbatacce. Na biyu, wa ijtihadin sa'ib.
Ijtihadi an abu na biyu kenan, ana tafsiri da ijtihadi. Ijtihadi ne ya kasance ijtihadun sa'ib. Sa'ib ma'ana sa'ib yani sawab. Ijtihadi ne daidai, ijtihadi wanda yake da babu.
Idan kar ya kai alwala, ka ɗauki gaya sai ka sake ko?
Shi ne dama ake cewa. Dama ba ka da alwala dan ka ɗauki gawa, mai matsalarka? Dama kana da alwala ne sai ka ɗauki gawa, to ana buƙatar ka jaddada wata. Amma ba dole ba ne. Aha.
Ana jiran ka kamar sallah ba.
Aka ce ba dole ba ne, kenan sai ka shiga masallacin ka kai tsaye. Eh? Alaikum. Yawwa, sai an gama komai sai ka zo wajen za ka yi kayan ka, shi ake nufi.
Na ce, kulasa kaman siffar wankan ne dai, ya kuwa kuma.
To, ai yana nan tafe ko?
Eh?
Yana nan tafe. Yana nan tafe. Yanzu abin da ke da ku biyo karatun, komai yana nan.
A daina karatu. Bismillah.
Shi ne malam ya ce, al-ghuslu liman ghasala al-mayyit ala sabilin nadhr. Yin wanka ga wanda ya mamaci wanka, wato a bisa wato tsari ne na cewa sunna ce ta nuna ana son a yi haka. Wal istihsan, da kuma kyautatawa. La ala sabilil wujub, ba wai an ce wajibi ba ne. In ka yi ka kyautata, ka yi sunna, in ba ka yi ba babu komai a kanka, babu matsala komai. Haka wajen alwala, dan ka ɗauki gawa, in ka yi ka kyautata, in ba ka yi ba babu komai a kanka. Sannan sai ce ash-shahidu fil ma'arika, wanda ya yi shahada a fagen yaƙi, la yaghsilu, ba a masa wanka, walau mata junuban, ko da ya mutu da janaba a jikinsa. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama an shuhada'i Uhud, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya game da waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud, ya ce, "Ana shahidun ala ha'ula'i, ni ne mai shaida akan waɗannan mutane. Lafuhum, ku yi musu likafani, fi dima'ihim, cikin jininsu, kar a ma kowa wanka." Da haka su ba a musu wanka waɗannan. Athawbul ladhi qutila fihi yudfanu fihi, tufafin da aka kashe shi ciki, shi shahidi a ciki kuma ake rufe shi da shi, wato shi ake rufe shi da shi, ba a canza masa wani. An gane ku? Kenan shuhada Uhud lam yughassalu, duk wayanda suka yi wato shahada a yaƙin Uhud ba a musu wanka ba. Dafanu, gaba ɗayan su kowa an rufe shi ne bidima'ihim, da jinin jikinsu. Wa lam yusalli alaihim illa Hamza, kuma babu wanda aka masalla a cikinsu sai dai Sayyidina Hamza kaɗai, amma dukkaninsu babu wanda aka masalla. Kenan wanda ya mutu a wajen yaƙi ba dole ba.
تعريفات أولية لعلم أصول الفقه وبيان الحكم الشرعي وأقسامه. يعني أهم شيء تضمنت هذه المذكرة هي التعريفات الأولية لهذا العلم الجليل الذي وضحنا أهميته، وبيان الحكم، معناه وأقسامه وما إلى ذلك. طيب، لخصنا هذه المذكرة أو جعلناها مختصرة بهذه العناوين، وذلك من أجل أن هذه الدورة ليس لها أيام كثيرة، فهي عبارة عن أسبوع، والأيام الدراسية في هذا الأسبوع ليس كل الأسبوع بكامله، بل بعض منه. لذلك اكتفيت بما هو موجود فيها حتى لا يخوننا الوقت، يعني حتى ننهيها ونقوم بالمناقشات في بعض المسائل فيها قبل أن تبتدي هذه الدورة، لأن خير الكلام ما قل ودل، إن الكلام ينسي بعضه بعضا. وكما قلنا هذا مدخل، يعني مفتاح ستدخل
Ba don saboda yana da ƙawa'id. Na uku, yasir indahu malakatun qawiyyatun taj'aluhu yuhsinu al-ikhtiyar. Zai samu wani ikon da zai bashi dama ya riƙa zaba na wasu kalmomi da na wasu hukumce-hukumce, ko kuma zaɓar wasu aƙwali cikin aƙwali da yawa. In malamai suka zo da magana da yawa cikin aya guda, shi yana da dama ya zaɓi wanda ya rajjaha wanda ya yi cikin su da ƙawa'id da za a yi da haka. Sannan al'amru bil khata, ya samu dama ya kuɓuta daga kurakurai, daga fada cikin kuskure cikin bayanin Qur'ani, wal inhiraf, da kuma karkacewa a cikin tafsiri. Wanda su ne abubuwan da suke nuna muhimmancin ilimin qawaid. قال الزركشي في البرهان، الإمام الزركشي a cikin Burhan yake cewa معلوم أن تفسيره يكون بعضه من قبيل ضبط الأقوال الوجيزة وكشف معانيها. Abinda aka sani ne ya ce lalle shi fassara Alqur'ani wani lokaci yana zama ta hanyar shi da maganganu, a shi da maganganu takaitattu wanda za su ba da ma'ana kuma sassa, الألفاظ الوجيزة وكشف معانيها, hiddo ma'anar ayoyi. وبعضه من قبيل ترجيح بعض الاحتمالات, wasu kuma ta hanyar tarjih, rinjayar da wasu ihtimalat, wanda za ka samu aya guda tahtamilu akthar min ma'na, tahtamilu ma'na, tahtamilu ma'na, wa tahtamilu ma'na. فبعض المفسرين يرجحون المعنى الذي يرونه أرجح، وبعضهم يرسمون مذاهبهم في ذلك. Wasu suna yin wajen tarjihi da suna yin guda mazhabin su kaza da qawaid mazhabin Sai yurajjihuna qawlan alladhi yarawna annahu yaqtulu madhhabahum.
Baka ce bayan nake ba.
إذن على كل حال التفسير الذي يعتني ببسط الألفاظ الوجيزة التي تفسر معنى الآيات مثل تفسير السعدي، هذا له هذا.
Cilasta shi ake. Ƙadariya su kuma suka zo suka ce babu wannan, sun kore. Sai Ahlus Sunna suka shi zama tsaka a wannan babin. Idan muka ce kamar da za mu gani, wanda ya aikata babban laifi, mai hukuncin shi? Kamar yanzu mutum a samu mutum mazinaci ne ya mutu a haka, ko yana shan giya, ko yana cin hanci da rashawa, mai hukuncin shi? A gidan Ahlus Sunna ke. Wannan naqisul imani, ya samu tawaya da gibi da imani shi. Amma Mu'tazilawa da Khawarij suka ce a'a, wannan khalidun mukhalladun fin nar, zai dawoma a wuta. Murji'a suka ce san ba ta yi ba, babu alaƙa tsakanin imani da aiki. Ita aljanna ta masu imani ce, ba ta magana aiki ba ce. In dai ka yi imani, to kawai duk abin da za ka yi la tadurru ma'al imani ma'asiyatu. Sako da da'a ba su wani ba su amfani imani, an gama da ka yarda da Allah kawai shi ke. Sai suna suka ce a wannan tunda abin da ya yi bai hidda daga musulunci ba, to ya yi sako. To me a hukuncin shi? Da ce hukuncin shi yana wajen Allah. In sha azabahu wa in sha afa anhu. Mun fahimta? To mu dai man hum Ahlus Sunna a shayin wari su ake ce ma Ahlus Sunna? Hum firqatun najiya. Ahlus Sunna su ne ɓangare wanda ke tsira a gobe alkiyama a tashin wari. Wa ta'ifatul mansura su ne ɓangare abin taimako. Kuma waƙi ya shaida. In an ce waƙi, abin da yake yau da gobe mutum na gani, ya yi shaida da haka. Galibin duk garuruwan da za ka tarda A tashin warin alija Ahlus sunna su ne 'yan kaɗan, su ne 'yan kaɗan. A haka a haka Allah ya taimake su har suka zama abin nuni a cikin gari. Wanda ya tabbata cewa maza da ya gaskiya da ya ce a ta'ifatul mansura, su ne ɓangare abin taimako daga Allah.